Masu kallonmu da sauraronmu, ga labaran daga nan GTR Hausa, mai karantawa Bashir Ahmad Gasau. Wata gobara ta yi sanadiyyar rasuwar mutane takwas a unguwar Tudun Wada, layin Malam Sani Mai Chemist da ke a ƙaramar hukumar Nassarawar jihar Kano. Gobarar ta tashi ne da misalin ƙarfe 12 na daren jiya Litinin a sakamakon matsalar wutar lantarki, kuma gobarar ta yi sanadiyyar rasuwar mai gidan, Malam Shu'aibu Ahmad, da matarsa Binta da kuma 'ya'yansu guda shida a lokacin da suke barci. Waɗanda suka kashe gobarar sun tabbatarwa da tashar GTR Hausa cewa wutar lantarki ce silar faruwar gobarar, domin ta dinga jan mutane kamun a samu dama tsinke wayar wutar lantarkin. Kuma bayan an ɓalle ƙofar ɗakin aka tarar da gawarwakin mutum bakwai, kafin ita ma ta takwas ɗin ta rasu a safiyar yau Litinin a asibiti. Salihu Ahmad shi ne shaƙiƙin mamacin, ya ce babu shakka sun kaɗu da jin labarin kuma sun karɓi wannan ƙaddara, da fatan Allah ya karɓi shahadarsu gaba ɗaya. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce wani mutum da ake zargi da ƙwacen waya yana cikin mawuyacin hali bayan da mota ta buge shi a lokacin da ke ƙoƙarin tsallaka titi, a lokacin da ya yi yunƙurin tserewa bayan ya ƙwace wa wata mata waya. Kakakin rundunar 'yan sandan Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ne ya tabbatar da hakan a shafinsa na Facebook, inda ya ce lamarin ya ritsa da shi ne yayin da yake ƙoƙarin guduwa bayan ya ƙwace wayar matar ta hanyar yi mata barazana da makami. SP Kiyawa ya bayyana cewa sun garzaya da mutumin asibiti, inda kuma ya ce ya samu matsalar laka kuma kansa ya fashe. Ƙwacen waya matsala ce da ta yi ƙamari a wasu jihohin Najeriya, lamarin da hukumomin tsaro suka sha nanata cewa suna bakin ƙoƙarinsu wajen daƙile matsalar. An rantsar da Hope Uzodinma a matsayin gwamnan jihar Imo a karo na biyu. Gwamnan ya sha rantsuwar ne a filin wasa na Dan Anyiam da ke Owerri, babban birnin jihar. A jawabinsa na rantsuwar kama aiki, Uzodinma ya yi alƙawarin ninka ayyuka fiye da wanda ya yi a wa'adin mulkinsa na farko, inda ya gode wa al'ummar jihar bisa goyon bayan da suka bashi har ya sake samun nasara. Ita ma mataimakiyarsa Lady Chinyere Okomaro ta sha rantsuwar kama aikin. Cikin manyan mutanen da suka halarci bikin rantsuwar akwai Shugaba Bola Ahmed Tinubu, tsohon shugaban ƙasa Olusegun Aremu Obasanjo, shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio, shugaban Majalisar Wakilai Tajudeen Abbas da kuma wasu jigajigan jam'iyyar APC. Dubun dubatar mutane daga ciki da wajen jihar ne suka halarci bikin rantsuwar a yau Litinin. Hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya, EFCC, ta kama tsohon ministan masana'antu Charles Ogo kan zargin almundahanar kuɗi da ya kai naira biliyan 3 da miliyan 600. An kore Mr. Ogu, wanda marigayi shugaban ƙasa Umar Musa Yar'adua ya naɗa, bayan sauye-sauyen da aka yi a gwamnati wanda ya shafi ministoci 19. A cewar sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na EFCC Dele Oyewale ya fitar a yau Litinin, ta ce an kama tsohon ministan tare da wani Geoffrey Onyeama a jihar Imo a ranar 11 ga watan Janairun shekarar nan da muke ciki. Bayyana kan mutane biyun na zuwa ne bayan ƙorafin da wani bankin kasuwanci ya kai ga hukumar, yana zargin wani kamfani mai suna Abone Agro da tafka almundahana, wanda kuma yake alaƙa da tsohon ministan. Sanarwar ta ce bincike ya gano cewa an zargi Ongo da Ikenna da kuma Ebony Agro da karɓar rance daga banki domin sayar da dillancin shinkafar da aka gyara. Hauhawar farashi na watan Disamba ya kai tsananin da ba taɓa gani ba cikin sama da shekaru 27 a Najeriya. An samu hauhawar farashin kayayyakin abinci, abin da ya janyo tsadar rayuwa ga 'yan ƙasar nan da kuma matsin lamba kan babban bankin ƙasar wanda ya ƙara kuɗin ruwa. Farashin kayayyaki ya tashi cikin watanni 12 a jere a watan Disamba zuwa kashi 28.92, bayan da ya kai kashi 28.20 a cikin watan Nuwamba, a cewar Hukumar Ƙididdiga ta Najeriya (NBS) a rahoton da ta fitar a yau Litinin. Hukumar NBS ta ce hauhawar farashin a Najeriya ya tashi zuwa kashi 33.93 a watan Disamba daga kashi 32.84 a watan Nuwamba. Hukumar ta ce kayayyakin da farashinsu ya yi tashin gwauron zabi sun haɗar da burodi, Abinci dangin hatsi, mai, kifi, nama, kayan itace da kuma ƙwai. Masana sun ce ƙaruwar kuɗin man fetur da kuma karyewar darajar naira na cikin abubuwan da suka janyo hauhawar farashin. Daga ƙetare kuwa, ƙungiyar malaman ƙananan makarantu ta SYNACEB reshen Makalondi na jihar Tillaberi a jamhuriyar Nijar sun tsunduma yajin aiki. Malaman sun shiga yajin aikin na kwanaki 2 ne daga yau Litinin domin janyo hankalin gwamnati ta ɗauki mataki na kare malaman daga matsalar tsaro. Ƙungiyar ta SYNACEB ta ce ta ɗauki matakin ne bayan la'akari da abin da ya faru a ranar 27 ga watan Oktoban bara, inda 'yan bindiga suka yi awon gaba da wasu malaman makarantu biyu, da kuma lamarin ranar 10 ga watan Janairu, inda aka kashe wani malami bayan shafe tsawon lokaci a hannun 'yan bindigar. Lamarin tsaro dai na ƙara taɓarɓarewa a jihar Tillaberi duk da ƙirarin da shugaban majalisar mulkin soji ta CNSP yake yi na cewar suna samun nasara a yaƙi da 'yan ta'adda. Labaran duniyar kenan daga nan GTR Hausa. Bashir Ahmad Gasau ke cewa mu kwana lafiya.